Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 13. Tana shiga ta ga ya amsa mata sallamar, kuma gashi a online. Lokaci ɗaya damuwarta ta yaye, ta samu guri ta zauna, ta ma rasa me za ta ce ma. Ta ce, "Ina wuni?" Tana faɗa sai ta fito, ta shiga profile ɗinsa ganin sabon bidiyo. Tana shiga ta ga sabon bidiyon lokacin da yake dangwalawa Madu ne. Sai da ta gama kallo ta shiga comment section. Kasancewar tana gane rubutun Hausa sosai. Ganin yadda ake ta zaginsa ya sa abun bai mata daɗi ba. A ranta take jin duk saboda ita ne. Dole ma ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi domin haɗuwa da Saif don kawai ya je ya shirya da iyayensa. Ta fita ta koma chatting ɗin nasu. Sai kuwa gashi ya amsa gaisuwar da faɗin lafiya lau, alhamdulillah. Lokaci ɗaya murmushi ya kufce mata. Ta rubuta masa cewa Anti Hinde ce. Ta faɗi haka domin shi ma da haka yake kiranta wani lokaci. Kuma ita ba dogon zance take so su yi ba, domin ta san hakan babu kyau. Amma dai za ta yi ƙoƙari insha Allahu ya shirya da su. Cike da mamaki ta ga yana rubuta mata amsa, sai dai kafin ma ya turo, ta ji an fusge wayar daga hannunta. Tsabar yadda abun ya zo mata, saura kaɗan ta haɗiye numfashi, saboda yadda ta zabura ta bi wayar. Cikin ikon Allah kuwa ta fisge wayar daga hannunsa, ta yi saurin fita daga chat ɗin, zufa na karyo mata. "Me kike kallo har kike dariya?" Ya tambaya a makance, ganin yadda har ta samu damar waftar wayar a hannunsa. Bata bashi wannan amsar ba, ya ce, "Ba ni wayar." Sai kuwa ta miƙa masa hannunta na rawa, domin har ga Allah tana tsoronsa sosai. Yana amsa ya shiga cikin gurin kira. Sai kuwa ga wata nambar an yi saving ɗinta da AAA guda uku. Ya ce, "Ita ce nambar da kike kiran su Abbati ɗin ko?" Gabanta ya ba da wani ras da ƙarfi. Bata sake shiga tashin hankali ba, sai da ta ji yana faɗin wai ina ta tura su. Wani irin sabon tashin hankali ne ya ziyarce ta, sai dai bakinta ya gagara magana. Ita a yanzu abun da Saif ya rubuto mata take da burin gani. Ya ce, "Kina saka su yin sata, yanzu kuma saboda na gano shi ne kika saka su kwashe kayansu su bar gidan marayu ko?" Jin haka ya sa ta ɗago da sauri, sai dai marin da ya yi mata ya sa ta yi baya har sai da ta faɗi. Amma kuma tsabar yadda maganar sun bar gidan marayun ta doki majiyanta ya sa ta sake miƙewa tsaye, kamar dai bata ji mai ya ce da kyau ba. Ya ce, "Ki faɗa min inda kika tura su yanzu," ya faɗa yana sake kiran nambar su Abbati ɗin ta wayar tata. Hawaye ne suka zubo mata, wanda babu kuka daga kurmin idanunta. Ya saka wayar tata a aljihu, ya ce, "Duk ma inda suka shiga zan samo su. Ke kuma wannan wayar ta haramta a gare ki daga yau har abada. Sai na ga ta inda za ku dinga magana ɗin." Sai a lokacin ta zaburo da ƙarfinta, ta ce, "Don Allah uncle, kar ka raba ni da wannan wayar, kai haƙuri." Ta sunkuya har ƙasa tana kama wandonsa. Bol ya yi da ita har tana buge kanta a jikin kujera, amma ta taso da sauri ta sake riƙe shi tana cewa, "Uncle, don Allah, wayar nan ita ce take ɗebe min kewa. Please kai haƙuri don girman Allah." Ta ƙarasa tana jin wannan ita ce hanya ɗaya tilo ta haɗuwa da Saif da ta rage mata. A gabanta ya buɗe wayar, ya cire layin ya sa a wayansa, sannan ya sa wayar a aljihu. Tana kuka tana roƙonsa har ya mamake ta ya fita. Sosai take ihu tana kuka tana haɗawa da salati, domin dai wannan ranar ta zo mata a baibai, abubuwa sun juya mata. Tashi ta yi da gudunta kamar wata 'yar tseren gudu, ta nufi gurin da ya ajiye kuɗin nan, amma ba komai, ya kwashe. Take ta sulale ta yi zaman 'yan bori, tana tunanin da gaske ne su Abbati ba sa nan ko dai kawai ya faɗa ne. To amma ai ta san idan suna nan sai ya zo da su kamar yadda ya ce. Har kusan magariba ba ta yi komai ba a gidan sai kuka. Zuwa lokacin har gida aka dinga zuwa ana faɗa mata cewar fa Abbati da Abida sun gudu. Ta yarda, sai dai ta sa a ranta cewar ba guduwa suka yi gaba ɗaya ba, za su dawo. Amma a wannan lokacin tana buƙatar su. Har aka faɗi sakamakon zaɓen ma bata sani ba. Ta dai ji ana ta murna a gari, amma hankalinta gaba ɗaya baya nan. Misalin ƙarfe 5, gaba ɗaya al'ummar garin Yalwa kowa yana gaban talabijin domin jin sakamakon zaɓen da suka yi na ranar Asabar. Haka ɓangaren su Alhaji Madu da mai girma gwamna sun zuba ido yadda ake ta lissafi da kawo sauran sakamako. Su ma ɓangaren Hajiya Zinaru da Alhaji Sadau duk sun zuba na mujiya domin jin yadda za ta kaya. Alhaji Sadau yana ɗakinsa na sama shi da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar su manya, yayin da Hajiya Zinaru take falon ƙasa ita da muƙarrabanta.
Su Anti Momi da ƙawayenta da wasu jigajigan hajiyoyin. Duk mazaɓar da aka kawo suka ga su ne suka yi nasara, za a yi ihu a yi murna. Anti Momi dai ba ta manta da alƙawarin kujerar hajji ukun da aka bata ba. Hakan ne ma ya sa ita ma ta kasa ta tsare. Gefe guda kuma ga wasu da takarda ana ta lissafin ƙuri'u, duk dai saboda kar a yi musu rinto. Gari ya yi tsit, domin kuwa ba ƙaramin ƙoƙari kowa ya yi ba na kawo al'umma. Mai gabatarwa ya tabbatar da cewar Alhaji Madu ne ya lashe zaɓen garin Yalwa. Take kuwa gari ya rikice, masoyansa na ta murna. Shi kansa a lokacin da za a faɗa sai da numfashinsa ya tsaya cak na daƙiƙa. Ai kuwa ana kiran sunan jam'iyyarsa a matsayin wanda ta lashe, ya yi wani tsalle yana kamo wuyan mai girma gwamna. Shi kansa mai girma gwamna ɗin bai san lokacin da ya rungume shi ba. Gurin ya cika da murna, haka Alu da Bilal su ma abin ya musu daɗi suka rungume juna. Nan fa aka shiga gaisawa, kowa na ba kowa hannu, ana kiransa da "You are Excellency", shi kuwa sai washe baki yake yana murna. Nan aka dinga kiransa a waya, amma bai amsa ta kowa ba sai ta matarsa da ‘yarsa, wacce dama ita ta ƙwallafa rai akan wannan mulkin, domin ta fi ‘ya'yanta jiji da kai, shi kam sam abin siyasa bai dame shi ba. Ya dai fi yarda da yin ƙaryan arziki. Ita kuwa akwai son nuna asali da matsayin uba, shi ya sa ma ba su cika yin shiri ba. Sosai matar tasa Hajiya Hadiza da kuma ‘yarsa Farida suka dinga murna. Ɓangaren Alhaji Sadau kuwa, a lokacin da aka tabbatar da cewar ya faɗi a karo na uku, sai kawai ya kashe TV show ɗin ya yi shiru yana kallon guri ɗaya, gurin kawai yake kallo, amma hankalinsa gaba ɗaya yana gurin Hajiya mahaifiyarsa. Bai san yana hawaye ba, sai da mutanen gurin suka fara ba sa haƙuri da jimanta masa. A fili yana jin komai ya wuce, amma a zuciyarsa kuwa abun ƙaiƙayi yake masa, domin zuciyarsa ta kasa ɗauka. Kuka kawai yake so yanzu ya yi, ko zai huce. Babu abun da yake sake tunawa sai irin addu'ar da Hajiya take masa, akan idan har wannan mulkin ba alkhairi ba ne, kar Allah ya bashi. Ya kasa fahimta, kenan shi ba alkhairi ba ne ko yaya? Sosai ya ruɗe, domin abun da zafi da raɗaɗi, ka fito takara har sau uku kana faɗuwa, wannan lamarin babu abun da za a kwatanta shi da shi. Har wani irin jiri yake ji yana ganin hazo-hazo, kansa na juya masa, ya ji ya tsani duniyar ma da mutanen cikinta. Hajiya Zinaru kuwa ihu ta yi jin abin da mai martaba yake faɗa. Duk da kuwa ko a lissafin da suka yi, ta tabbatar da cewar an fi su yawan ƙuri'a, amma ita ta yarda da maganar malam, za a san yadda za a lanƙwasa abun, amma sai ta ji akasin haka. Ta miƙe tsaye kamar za ta fasa TV ɗin, tana cewa ƙarya ne, wallahi ba za su yarda ba. Ita ko sau ɗaya ba ta taɓa kawowa cewar ba su ne za su ci ba. Duk da yarda gabanin zaɓe sun rasa masoya sosai. Daga ƙarshe dai 'yan taya murna ne suka ɓige da lallashinta, wasu ma suka sulale suka bar gidan, ganin yadda rashin tawakkali ya tabbata a kanta. Anti Momi ce dai ta yi ta kwantar mata da hankali, ita kanta Safiya sai da ta yi kuka domin ta san yadda iyayenta suke son wannan mulkin. Su ma baƙin Sadau haka suka dinga fita har ya rage shi ɗaya. Ya kashe wayoyinsa, ya shiga toilet ya yi ta rusa kuka kamar ƙaramin yaro. Yana yi yana sambatu har ma yana ƙoƙarin yi wa Ubangiji saɓo. Yana cikin kukan ya ji muryarta cikin ɗakin, ya buɗe ya fito ya kalle ta, ta kalle shi. Duk yadda ta zo da masifa sai ta haɗiye ganin yadda ya dawo abun tausayi. Ta ce, kar mu yarda, wallahi cutar mu aka yi, an tabbatar min da cewar mu ne za mu ci wannan zaɓen, wallahi an yi zalunci. Sadau ya ƙarasa kusa da ita ya rungume ta, cikin kuka ya ce, ba alkhairi ba ne a gare mu, dama Hajiya ta faɗa, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba. Ya dinga maimaita kalmar yana matse ta a jikinsa kamar dai baya hayyacinsa. Jin yadda yake matse ta ne yasa ta ɗan yi ƙara, kuma tana jin wani irin ƙiyayya da tsanar Hajiyar na ƙara rassai a zuciyarta. Tabbas wannan tsohuwa Allah ya kwashe mata gaba ɗaya albarkar da ke kanta. Allah ya kwashe musu ita, ko za su samu su huta a wannan duniyar. Tabbas daga yau tsakaninta da wannan matar, insha Allahu ko kallo ya ƙare, tunda dai haka take musu fata. Ɓangaren su Abbati kuwa, haka Abbati ya fito daga cikin gidan da gudu ya bi hanya, amma ina ko mai kama da ita bai hango ba. Duk da bai san kan unguwar ba, amma haka yake ta shige da fice, amma haka ya dawo babu ita. Abin ya yi masa ciwo sosai.
Mai yasa za ta yi musu haka? Ko da ya dawo gidan ya samu Abida har lokacin kuka take. Ta miƙe tana tambayar ya ganta, ya girgiza mata kai kawai. Sai kuwa ta sake fashewa da kuka. Ta ce har da kaya na fa sabbin nan ta kwashe. Ni dai wallahi ba zan yarda ba, kuma kuɗin ma fa bata bar ko ɗaya ba. Tana faɗa tana sake fashewa da kuka. Abbati ya duba ledar kayansa ya ga komai na nan. Dama shi bai da wasu kaya da yawa. Ita ma iya sabbin ne kawai ta zo da su. Abbati dai bai ce mata komai ba, domin ya san halinta, yana fara lallashinta to za ta dawo farko da kukan ne. Amma ganin dai wannan kukan nata fa da gaske ne, abun ya taɓa ta. Sai ya ɗago ya kalli yadda take kukan, take ta bashi tausayi. Ya ƙaraso kusa da ita ya kamo hannunta, sai kuwa ta bi shi, ya rungume ta, yana jin kukan nata har cikin zuciyarsa. Ya ce ya isa haka, idan kaya ne za mu sayi wasu, su ma kuma kuɗin ki haƙuri, akwai kuɗin Anti Hinde a gurinmu, sai mu yi amfani da su. Ga kuma wannan wayar ita ma za ta yi tsada. Yanzu mu ci abinci tukunna, sai mu san abun yi. Ya ƙarasa yana jawo abincin ya buɗe. Ta ce to ita Hafsa shi kenan duk ta tafi da wannan kuɗin kenan, haka za mu bar ta? Ta faɗa cikin kuka. Ita dai ba za ta iya yafiya irin wannan ba. Tabbas da za ta ga Hafsa wallahi sai ta ci uwarta sannan ta ƙwace kuɗinta. Abbati ya fito da ruwan da yake cikin ledan sai ya ga har da fantasi guda biyu. Ya kalle ta ya ce yaushe kika sayo wannan kuma da wani kuɗin? Ya faɗa yana kallonta domin dai bai san ta sayo ba. Ta ce ɗazu, ta faɗa tana tura baki. Ya sake cewa da wani kuɗi? Ta ciro masa sauran canjin 3,000 da suka sato ɗazu. Sai yanzu ma ya tuna. Ya buɗe fantasi ɗaya ya kai mata baki, sai kuwa ta amsa ta sha kaɗan. Sanyinsa da daɗinsa suka ratsa ta, sai ta juyo ta ɗauki ɗaya abincin. Tana kallon wanda suka sayo wa Hafsa, sai ta sake jin wani kukan, sai dai ta daure. Haka suka ci abincin nan suna ci tana mita har suka gama. Daga nan suka tashi suna ɗan duba gidan. Bayan sun gama ne Abbati ya fito ya samo musu ruwa suka yi wanka. Daidai lokacin ne kuma suka ji ana ta ihu a gari, ana sanar da cewar Alhaji Madu ya ci zaɓe. Da gudu suka fito suka ga al'umma sun sa hotonsa suna ta zagayawa ana ihu. Abbati ya ce shi kenan mugu ya ci zaɓe. Abida ta ce yanzu shi ne zai zama gwamna kenan? Abbati ya ce ai ya ma riga da ya zama. Ta sake cewa yana satar mutane ɗin? Abbati ya rufe mata baki, ya jawo ta cikin gidan domin da ƙarfi take yin magana. Bai saki hannunta ba har suka shiga cikin falon, sannan ya sakar mata hannu, ya ce nan a garin Yalwa muke, kuma daga gani nan duk mutanensa ne. Don haka ki daina magana a kansa, babu ruwanki. Ta ja tsaki tana hararsa, ta ce to shi ne sai ka toshe min baki har kana neman ji min ciwo? To ai bakin naki ne babu linzami, sai surutu co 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 co. To Allah kar ka ƙara rufe min baki, ba na so, ta faɗa tana hararsa. Ya ce idan na ƙara fa? Sai ta yi shiru, ta zuba masa ido tana hararsa. Ya ce dai na kallo na, sai ta sake kafe shi da manyan idanunta har tana zare masa su. Ya miƙa ɗan yatsarsa kamar zai tsone su, ta kawar da kai tana dariya. Ya ce yanzu me ya abun yi? Ya faɗa yana zama. Ita ma ta tsayar da dariyar ta zauna. Ta ce gidan nan dai ya min kyau, kawai dai unguwar ce bata min ba. Me kuma unguwar ta yi? Ta kwantar da kanta a ƙafarsa, ta fara jero abubuwan da ba ta so a unguwar yana jinta. Sai da ta gama, ya ce to me kike so a yi? Ta ce me ko nake so? Kai ne fa ka tambaye ni shine na faɗa maka. Tana ta magana ta ji yayi shiru, sai ta ɗago ta kalle shi ta ga yana hawaye. Ta tashi zaune, hankalinta na tashi. Ta ce me kuma ya faru? Ya share hawayen nasa, amma sai sake zubowa suke yi. Sai kawai ita ma ta fashe da kuka, tun ma kafin ta ji menene ya faru. Ya ce Abida, suka ce mahaukaciya ce ta haife ni, kuma mota ta buge ta, kuma wai ta mutu. Sannan na samu mamata ne akan ta faɗa min gaskiya, sai ta faɗa min cewar wai tun tana da ciki na ta santa a unguwar. Abida, ta ina zan fara? Ina son sanin ko ita ɗin wace ce, kuma waye ubana, su waye ahalina. Sosai take lallashinsa, har dai ya ɗan sassauta. Ta ce za mu samu insha Allahu, kai ka gode wa Allah ma ka samu bakin zaren tunda mamata ne ta faɗa maka sunanta. Ya ce iya sunanta ta faɗa min, ba ta san garin da take ba, bare hotonta.
Ta yaya zan fara? Duk da haka mun samu bakin zaren, kuma idan muka tashi fara neman asalinta har garin Yarma ɗin za mu koma, wato can ƙauyen da gidan marayu yake. A haka dai har ta samu ya yi shiru, suka kunna wannan wayar, sai dai ba komai a ciki. Da yake sun yarda layin, ga ta sabuwa ce, sai hoton Anti Hinde da ta ɗauka guda uku. A lokacin da ta yi hoton sanye take da ɗinkin doguwar riga a tsakiyar kicin, abinci ma take yi lokacin. Gaba ɗayansu suka zuba wa hoton ido suna jin tausayinta. Abida ta ce, Allah ko idan har na samu iko sai na raba Anti Hinde da wannan mahaukacin mijin nata. Abbati ya wuce hoton yana kamo ɗayan da shi kuma bayan ta gama abincin ne tana juyewa. Jin bai tanka mata ba, ta sake cewa don ya gabata da faɗa, tana da haƙuri, ba ta son rigima shi ne yake cutar da ita. Abbati ya ce, to ke mai magana da masifa ɗin kin hana ya zane ki ne, ko ke ma ba ɗayakin yake ba? Duk kin wani cika ni da surutu, alhalin ke ma bai bar ki ba. Ya ƙarasa yana miƙa mata wayar tashi zai fita. Ai wannan duk ada ne, wallahi yanzu ya kuskura ya taɓa ni sai na sheme shi. Ta ƙarasa tana gwada masa hannu. Ya kwashe da dariya kawai yana kallon yadda ta dage. Ta ci gaba da faɗin yadda za ta yi dambe da shi. Sai da suka fita suka sayo abinci, suna ci, Abida take cewa idan da so samu ne su haɗa kayan kallo domin tana son kallo. Ai kuwa washe gari suka je suka cire kuɗi masu yawa tare da haɗin kan wani ɗan unguwar ya raka su, suka sayo abubuwa da yawa, suka kira mai haɗa kayan wuta ya haɗa musu. Satin su ɗaya a unguwar, Abbati ya ce dole fa su fara yin abinci da kansu. Gashi kuma ba su iya ba. Haka suka je suka jido kayan abinci, sannan suka yi rijistar layi suka sa a cikin wannan wayar. Ba sa zuwa ko ina sai siyan abinci, hatta sallah a gida Abbati yake yi. Ga dai kayan abinci amma ba a san yadda za a sarrafa shi ba, sai kawai suka koma wadaƙa da kuɗi. Sai su yi wanka a fita yawo. Idan kuwa suna gida kuma akwai wuta, sai a kunna kallo. In ba wuta a shiga kallo a waya. Sosai aka yi bikin murnar samun mulkin Alhaji Madu, har iyalansa sun dawo ƙasar. Yanzu hankalin kowa ya kwanta, domin an yi zaɓe lafiya an kuma gama lafiya. Yanzu sai kuma zuba ido a ga kamun ludayinsa. Shin zai yi adalci kamar yadda ya yi alkawari ko kuwa dai yaya? Man da Mani ne zaune a gaban Excellency yana faɗa musu cewar za su kai ziyara gidan marayu gobe. Kuma makasudin zuwan shine dodon tsafin suna buƙatar jini kamar dai yadda aka saba. Sannan zai cika musu alkawarin da ya ɗauka musu na gina musu sabon gida a nan cikin garin Yalwa. Har ma an samu guri babba. Zuwan ma zai kasance za a yi musu albishir ne. Sai dai ba saboda haka ya kira su ba. Ya ce maganar wannan yarinyar ne, ba wai na manta ba ne ma ne. Wallahi duk wannan abun da ita nake kwana nake tashi, domin ban manta irin kallon da take min ba a wannan lokacin. Man, duk duniya bayan ku biyu, sai kuma abokan aikinmu. Bayan haka ba wanda ya san da wannan aikin sai ita. Tabbas ina son wannan zuwan da za mu yi a tabbatar an dawo da ita a cikin yaran da za a samu. Sannan ina so a tafi da alkhairi mai yawa gidan, domin sun ba da gudunmawa a wannan nasarar tamu, domin sun sadaukarwa da dodo abinci. Ya faɗa yana dariya. Ya ɗauko wata baƙar jaka a bayansa kan kujera mai cin mutum ɗaya ya miƙa musu. Ya ce a haɗa duk abin da aka saba. Wannan karan a ninka komai da ake yi, kuma a shirya komai akan lokaci. Gobe za su shiga. Suka amshi jakar, yana sake jaddada musu har da faɗa musu sunanta, domin bai manta komai a kanta ba. Bayan sun fita shi ma ya bi ta wata ƙofar daban. Sai da ya koma ɗaki ya shirya ya fito falo. Farida ce ita ɗaya tana cin abinci kuma tana danna waya. Tana ganinsa ta miƙe tsaye tana ɓata rai. Ya ce, "Come on my daughter, baƙi na yi." Ta ce, shi ne ba za ka faɗa min ba, ka bar ni nake ta jiranka? To ni dai na gama cin nawa. Ta faɗa tana miƙewa za ta bar gurin. Ya yi saurin riƙo ta, ya zaunar da ita. Ya ce, baki ƙoshi ba, idan ma kin ƙoshi, to yanzu za ki sake sabon cin wani abincin. Ta taɓe baki kamar wata ƙaramar yarinya. Nan kuwa dole suka ci gaba da cin abincin suna hira. Suna ci tana masa hirar abubuwan da take so idan za ta koma makaranta, wanda wannan shekarar za ta kammala digiri ɗinta a can ƙasar da suka baro. Suna cikin hirar. Kai masoya mutta Jalingo, yanzu fa labari ya fara shiga inda babu mai iya hango hanya. Anti Hinde ta rasa komai a lokaci guda, Abbati kuma ya fara bin hanyar gano asalinsa. Sannan a gefe guda, Akwai wasu sirrika da har yanzu ba a buɗe su ba. Amma tambayar ita ce, shin wa zai fara faɗawa ramin da aka haƙa masa? Kuma idan sirrika suka fara tonuwa, wa zai iya tsira? Gobe fa ba karatu kawai za a yi ba, zuciya ma za ta shiga ciki. Ku danna subscribe kada ku rasa ci gaban wannan labari. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.